ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 28 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan uku, miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu a littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 114 cikin wannan littafi, inda kuma za mu tashi akan fasali na 18, ce alfaslu thamina ashar fil azkari aljalibati lirrizqi addafi'ati lidhiqi wal adha. Wato fasali na 18 wanda yake magana game da zikirai waɗanda suke jawo arziki, suke tunkuɗe kunci da cutuwa. قال الله سبحانه وتعالى عن نبيه نوح عليه السلام: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. النبي نوح عليه السلام yake cewa فقلت, sai na ce, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar ubangijinku, innahu kana ghaffara, lalle shi ya tabbata mai yawan gafara ne, yursilis sama alaikum midrara, zai sako muku da ruwan sama mai bibiyar juna, wa yumdidukum bi amwalin wa banin, ya kuma kare ku da dukiyoyi da 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, ya sanya muku gonaki, wa yaj'al lakum anhara, ya kuma sanya muku koramu. Wa fi ba'd al masanidi, a cikin wasu daga cikin littafan masanid, an Abdullahi ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, man lazima listighfara, wanda ya lizimci neman gafarar Allah, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah zai sanya masa mafita daga kowace irin damuwa, wa min kulli dhiqin makhraja, ya sanya masa mafita daga kowane irin kunci, wa razaqahu min haythu la yahtasib, ya kuma wato azurta shi ta inda baya tsammani. Wa zakara Abu Umar ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid, Abu Umar ibn Abd al-Barr a cikin littafin at-Tamhid ya ambaci hadithan marfu'an ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi da aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yace: man qara'a suratul Waqi'a, wanda ya karanta suratul Waqi'a, kulla yawmin, a kowane yini, lam tusibhu faqatun abada, ba zai yi talauci ba har abada. To wannan babi, kamar yadda kuka gani, yana magana akan al-azkar al-jalibatu lirrizq, abubuwan da za su sa mutum ya samu arziki ko ya janyo masa arziki, su kuma kautar masa ko su kawar masa da kunci da cutuwa da damuwa da zai shiga ciki saboda rashi. Babu shakka abin da ya shafi arzikin ɗan adam da neman sa wani abu ne wanda yake shagaltar da rayuwar ɗan adam. Kusan kowa yana tashi domin neman abin da zai ci, ya sha, ya yi sutura, ya kula da gidansa, ya biya bukatunsa na yau da gobe. Wannan shine buƙatar ɗan adam ta kullum. In ya tashi, abin da yake tunani kenan. Ɗan adam yana faɗi tashi akan wannan. Wasu suna bin hanyoyin da shari'a ta yarje musu su bi wajen neman arziki, suna taƙaita akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya halatta musu.
Suna kuma dogaro ga Allah subhanahu wata'ala wajen neman abincinsu. Amma da dama daga cikin mutane sukan nemi arziki ta kowace hanya, ta kowane sababi za su iya riƙewa domin su ga cewa sun yi arziki. Wasu wannan takan sa su su yi damfara, wasu su yi algush, wasu su yi cuta, wasu su yi 419, wasu su ci riba, wasu su yi zalunci, wasu su yi sata, wasu su yi fashi, wasu su zubar da jini a dalilin wannan. Hanyoyi daban-daban mutane suna bi wajen su ga cewa sun yi arziki, sun manta cewa arziki yana gurin Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya tanadar wa ɗan adam arzikinsa, abincinsa, tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasai. Ubangiji lokacin da ya halicci ƙasa ya aje abincin kowa, wa qaddara fiha aqwataha. Allah ya ƙaddara abincin da ɗan adam zai ci ya sha ya ƙoshi a bayan ƙasa. Kowa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi ko ya aje masa arzikinsa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa rabbis sama'i wal ard innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Allah ce a cikin sama arzikinku yake, wato arzikinku yana sama, wato yana wajensa. Wabtagu inda Allahi rizq, ci ku nemi arzikinku a gurin Allah. Saboda ka arzikinku yana gurin Allah, da abin da ake muku alkawari duk yana wajensa. Ya ce na rantse da Ubangijin sama da ƙasa, lalle wannan batu gaskiya ne kamar yadda kuke magana, kamar yadda ba kwa shakkar maganar da kuke yi, to haka nan wannan batu yake gaskiya, babu ta baba a cikinsa. Wani ba ƙauye a Arabi ya ji ana karanta wannan aya, Allah yana cewa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbis sama'i wal ard innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Yake cewa ma aqdaba al-jalil hatta halaf, waye ya fusata Allah mai girma har yake masa rantsuwa, har Allah sai ya masa rantsuwa cewa haka abin yake. Ka Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta wa kowa abin da zai ci ya sha, arzikinsa yana wajensa. Zafin nema ba shi yake kawo samu ba, kuma ana samun duniya yayin da aka nemi lahira, amma ba da samu lahira ba idan aka ce kawai duniya aka sa a gaba. Alhassan al-Basri yana cewa da yawa mun ga mutanen da suka nemi lahira sai duniya ta zo musu gadan-gadan, amma ba mu taɓa ganin wanda ya sa duniya a gaba ba kuma ya samu lahira. Saboda haka ita duniya abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara maka zai same ka. Shi yasa a hadisi sahihi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna ibna adam haraba min rizqihi kama yahrubu min al-maut la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al-maut. La dan adam zai guje wa arzikinsa kamar yadda yake guje wa mutuwa. Wato da a ce mutum ya hango arzikinsa ya fita a guje, arzikinsa ya bi shi kamar yadda in ya ga mutuwa ba zai zauna tsaya ba, to da sai arzikinsa ya cin masa kamar yadda mutuwa take cin masa. Babu wanda zai iya gujewa wa wanda zai iya gujewa maut. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwar da kuke fita a guje kuna guje mata, to za ta same ku fa. Aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A duk inda kuke sai mutuwa ta riske ku. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to da dan adam, da za a kaddara dan adam ya riƙa gujewa arzikinsa, to sai arzikin ya cin masa kamar yadda mutuwa ba zai iya guje mata ba za ta cin masa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya tsara komai, ya sanya asbab, waɗannan asbab mashru'a, halattattun hanyoyi da za a nemi arziki. Ubangiji ya umarce ka ka tashi ka nema, fas'au ila zikra idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala shi yayi umarni da ka tafi ka nema, ce ka zauna ba kawai a kawo maka a gida, a'a, ka tashi ka yi wani abu kai ma ka taɓuka wani abu. Sannan Ubangiji kuma shi ke da komai a hannunsa. To sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya al-asbabul mashru'a, akwai hanyoyi wanda suke na halal, wanda riko da su ma ibada ne.
Su a karan kansu ka riƙe su, ka yi aiki da su, ibada ce kake wa Allah subhanahu wataala, wanda Ubangiji zai baka lada ko da kuwa abin da kake tsammanin zaka samu baka samu ba, wannan aikin da kai ba zai tashi a haka ba, Ubangiji zai baka lada a kansa. To wannan shine abin da Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kulla wannan fasili domin ya ambaci wasu asbab waɗanda ta hanyar su Ubangiji subhanahu wata'ala yana azurta bawansa, yana buɗa masa a cikin arzikinsa, in yana da shi ya ƙara masa, in ba da shi ya bashi. Ya fara da al-istighfar, wato neman gafarar Ubangiji yana daga cikin hanyoyin wato samun arziki, haɓakar arziki na mutum ko na al'umma. Allah subhanahu wata'ala a cikin ƙissar Annabi Nuhu alaihi salam, shine farkon manzon da Allah subhanahu wata'ala arsalahu ila ahli al-ard, ya aiko shi zuwa ga duniya, ya zo ya yi zauna cikin mutanensa da ya samu suna bautar wani ba Allah ba, ta yi musu wa'azi, ya ta ƙoƙarin jawo hankalinsu. To ya gane cewa 'yan duniya ne, duniya ce kawai a gabansu, sai ya biyo musu ta hanyar da yake ganin zai jawo hankalinsu. Ba duniya suke noma ba, ba arziki suke nema ba, to su zo su riƙe Allah, su nemi gafararsa, su bar abubuwan da suke yi na bautar wani Allah, su tuba su koma ga Allah subhanahu wataala, su tsarkake zukatansu. In sun yi haka, Ubangiji zai sakar musu duniyar, za su same ta sosai, kuma su samu lahira, kuma ya gafarta musu zunubansu. Shine ce fa qultu astaghfiru rabbakum, tunda yayi musu wa'azi dare da rana, amma banda ƙara bijirewa ba abin da suke yi. Shekara 50,000 yana wa'azi, amma abu babu canji. Kuma amana ma'ahu illa qalil, sai ‘yan kaɗan ne suka yi imani da shi. To malamai suka ce yana daga cikin abin da Nuhu alaihi salam ya hango cewa mutane ne 'yan duniya, wanda duniya ba abin da suka sa gaba. Ya me za su yi su samu kuɗi, za su tara duniya, su tara dukiya. To shine sai ya ce to ga ku koma ku riƙe Allah, in kuka riƙe Allah duniyar da kuke so sai ya ba ku ita. Ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ku nemi gafarar Ubangijinku, shi mai yawan gafara ne. To ku nemi gafararsa, ku tuba, ku bar abin da kuke yi na bautar wani Allah, ku riƙe Allah subhanahu wataala shi kaɗai, ku tsarkake zukatanku, ku yi ayyuka na ƙwarai, Ubangiji zai gafarta muku. Innahu kana gaffara. Ubangiji Annabi Nuhu ya ƙarfafa musu wannan batu, ce innahu lalle shi Allah kana din tana nufin daimuma, wato ya tabbata daman haka yake. Gaffaran ne kuma siga ce ta mubalaga, ke mai yawan gafara ne, yawan laifinka in ka nemi shi gafarta maka, ka tuba kai nadama zai gafarta maka, babu abin da yake gagararsa. Kun ga wannan lahira ku kenan, ma'ana lahira ku za ta samu, sannan ita ma duniyar za ku same ta. Yursilis sama alaikum midrara, zai saka muku da ruwa midraran ay mutatabi'an, ruwa mai bibiyar juna irin marka marka ɗin nan, za su suka samu ruwa ba kakkautawa. Wa yumdidukum bi amwalin, in ku samu ruwa, ruwan nan zai taimaka. Da an ce mutane ne manoma, suna da wato harkar noma sosai, to kaga abin da manomi yake so irin ruwan sama. To za Allah zai saka muku ruwan sama wanda zai riƙa bibiyar juna, ma'ana ba ku babu maganar fari, a ce an samu ƙarancin ruwa ko ba a samu ruwa ba gaba ɗaya, ba za ku samu wannan ba. Yursilis sama'a alaikum midrara, sai sakar muku sama ta zuba. Wa yumdidukum bi amwalin, ya ƙara muku dukiya akan wacce kuke da ita. Wa banina, ya ba ku ƴaƴa. Sannan wa yaj'al lakum anharan, ya sa muku koramu, wato banda noman damana ma sai kuma ku ta noman rani. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ya sa kuma sanya muku gonaki, wato aljannat sun albasatin, wato gonaki wanda kuke noman rani a ciki. Noman rani zai buƙaci koramu, ce wa yaj'al lakum anhara, sai sanya muku koramu da za ku yi noman rani, dabbobin ku su sha, ku sha. Saboda haka babu arzikin da ya kai wannan. Annabi Nuhu alaihi salam ya kwadaitar da su hanyar da za su samu arziki. Wannan magana ce yake da al'umma. Irin wannan Annabi Hud alaihi salam Ya gaya mata wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Annabi Hud alayhi salam shi ma da ya zo yayi ma wato mutanansa wannan kwadaitarwar, ya nuna musu ga hanyar arziki fa. Shine ya ce ya ku mutane na istaghfiru rabbakum, ku riƙa neman gafarar ubangijinku, ku riƙa neman gafarar ubangijinku, yursilis samaa alaikum midrara, in kuka yi haka zai saka muku ruwan sama da ke mamako mai wato marar ƙaƙƙautawa da zai riƙa zuwa akai-akai babu yankewa. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi, ƙarfin dukiya, ƙarfin soja, ƙarfin mai, duk wani ƙarfin da kuke da shi sai ya ƙara muku akan wannan, ƙara muku ƙarfin jiki. Wa yaj'al lakum wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Kar ku juya baya kuna masu manyan laifuka, Ubangiji ya juya muku baya. To kaga shi ma abin da ya nuna wa al'ummar sa kenan, idan suka yi zai musu. Cikin annan al'ummar ita ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa, ya gaya wa anis astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah. Shi ku nemi gafarar ubangijinku, ku nemi gafarar ubangijinku zai ainihin jiyar da ku daɗi, yumatti'ukum mata'an hasanan, ku daɗi har zuwa mutuwarku. Mana za ku samu kyakkyawar rayuwa, za ku samu kyakkyawar rayuwa a bayan ƙasa har zuwa mutuwarku. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, duk wani mai falala ubangiji ya bashi falalarsa, babu wani wanda za a rage masa matsayinsa, kowa sai Allah ya bashi matsayinsa. To wannan duk kwaɗaitarwa ce ta cewa idan mutane za su tsaya akan hanyar Allah, za su bi dokokin Allah, za su kiyaye dokokin Allah, za su kauce wa saɓan Allah, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi musu shi kuma tagomashin arziki. Al'umma Ubangiji zai mata wannan. Haka nan ɗaiɗaiku ma Allah zai buɗa masa. Cewa law anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ce walau anna ahlal qura, da a ce mutanen alƙaryu sun yi imani sun yi taƙawa, lafatahna alaihim barakatin minas sama, wato da mun buɗe musu albarkatai daga sama. Ga wannan ita ma wata hanya ce ta samun arziki, mutum ya riƙe tsoron Allah, ya riƙe taƙawa. At-taqwa kamar yadda nan daga cikin magabata yake cewa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Wato ka yi aiki da da'ar Allah, to ka yi biyayya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa wani haske daga Allah, wato bisa wata koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Tarju thawab Allah, kana fatan samun sakamako na Ubangiji. Sannan ka bar saban Allah, kana tsoron uqubarsa, ala nurin min Allah, bisa wani haske daga Allah, takhafu iqabahu, kana tsoron wato uqubarsa. Wannan shine taqwa. Taqwa Ubangiji subhanahu wata'ala an yuzkara wala yunsa wa yuta'a wala yu'sa, a ambace shi a daina mantawa da shi, a riƙa tunawa da Allah, a daina mantawa da shi, a yi masa biyayya, a daina saba masa. Wannan ita ce taqwa. To Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw, a ce mutanen alƙaryu wato garuruwa za su yi imani na gaskiya, su yi imani da Allah, su yi imani da abin da Allah ya saukar wa annabawansa, sannan kuma su kiyaye dokokin Allah, to su tabbatar da tauhidi. To babu shakka la fatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkatai ta sama da ƙasa, wato ta ko'ina. Wanda Allah subhanahu wataala ce walau anna ahlal kitabi walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilaihim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Ce da a ce ahlul kitab sun tsayar da at-taura da injila da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu, da sun ci ta sama sun ci ta ƙasa. To Allah sai ya buɗe musu ƙofofin arziki ta ko'ina su yi ta samu. Allah ce wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da a ce za su tsaya akan miƙaƙƙiyar hanya, to da mun shayar da su ruwa mai yawan gaske, to da mun ba su arziki.
Saboda wannan hanya ce daga cikin hanyoyin da ake samun arziki, ko dai ta hanyar istighfari. In aka ce istighfari, ba wai ana nufin kawai mujarradu lafz astaghfirullah shikenan ba, kamar yadda Ibnu Atiya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz cewa in aka ce istighfar, kaka ɗauka ana nufin mujarradu lafz astaghfirullah kawai shikenan, ka ce astaghfirullah amma ka ci gaba da abin da kake yi baka daina ba. Idan mutum mugu ne ya ci gaba da muguntarsa, zalimi ya ci zaluncinsa, mayaudari ya ci gaba da yaudararsa, maƙaryaci kuma a jima ya ce astaghfirullah. Ba wannan ake nufi ba. Ana nufin abin da ana nufin, ya ce ana nufin as-sidqu fil aqwali wal af'al. Ya zamana ka zama mai gaskiya a maganganunka, ka zama mai gaskiya a ayyukanka. Wannan shine babban abin da istighfari yake nuna. Istighfari yana nuna ka bar abin da kake yi na laifuffuka, ka tuba zuwa ga Allah, ka rungumi dokokinsa. Wannan shine istighfari. To idan mutum zai yi wannan, ko wata al'umma za ta yi wannan, ko wata ƙasa za ta yi wannan, to Ubangiji shi kuma ya maka alkawari, alkawarinsa kuma baya ɗaga shi. Inda za a yi wannan, to shikenan za a fita daga dukkan wani recession da ake ciki, wani matsuwar tattalin arziki don waye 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 waye, sai dai ba za a yi ba. Amma da za a yi wannan, da shugabanni za su bi wannan. Na sha faɗa cewa tunda an gwada hanyoyi daban-daban daban-daban ba a yi nasara ba, a gwada wannan mana ko da lokacin. Amma shaidanu ba za su bari ba. A ce a komo a ɗauki dokokin Allah, ce a yi aiki da su, a yi ƙoƙarin a kama hannun masu saɓan Allah, a dakatar da su. To sai an ga canji. Ubangiji sai ya ba da canji na haƙiƙa. Amma idan za a ci gaba da saɓa Allah, to duk hanyar da kake zaton shi ke da riƙe da arzikin, duk wasu hanyoyi da kake zaton, wai ina Hamisu? Da hanyoyin da kake zaton za su sa ka samu nasara, ka ci, za ka gwada su, kuma Allah subhanahu wataala ya hana ka damar. Saboda yana daga cikin hanyar istighfari shine tuba, a daina abubuwan da ake na saban Allah. Hanya ta biyu, tahqiqut tauhid, a tabbatar da tauhidi, shine walau anna ahlal qura aqamu, walau anna ahlal qura amanu wattaqu. Tabbatar da wannan yana daga cikin hanyoyin wato haɓaka arziki ko samun ma arziki ga wanda ba da shi, wato tsayar da sallah da umarnin iyali su tsaya su kula da sallah. Ta ya umarci matansa ko matarsa da 'ya'yansa akan kula da sallah. Wanda yana daga cikin hanyoyin da Allah subhanahu wataala ya alkawarin mai yin su zai kyautata masa arzikinsa da samunsa. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ce ka umarci iyalanka da sallah, kai ma kai haƙuri, ka tsaya ka yi ta. Ba ma neman ka da wani arziki, mu za mu azurta ka. Saboda wasu daga cikin magabata in ya samu matsala a kasuwancin sai ci to akwai matsala a gidana, ana wasa da sallah. Allah ya mun alkawari in ana kula da sallah shi ma zai kula da ni. Nahnu taqwa tana daga ciki, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda duk yake taqwa, taqwa tsayar da dokokin Allah da kaucewa sabansa, yin abin da ya wajabta maka, barin abin da ya haramta maka, shine taqwa. To Allah ce zai sanya ma mutum mafita daga kowane irin kunci, Ubangiji zai bashi mafita. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, ya kuma azurta shi ta inda ba ya zato. Haka nan dogaro ga Allah subhanahu wataala, dogaro ga Allah, mutum ya bayan ya riƙe asbab, ya bi hanyoyin da aka ce ya bi a shar'ance. In ɗan kasuwa ne ya tafi kasuwancinsa, ma'aikaci ne ya tafi neman aikinsa ko ya tafi aikinsa, duk wata hanyar da ya ta halatta mutum ya bi, to ya sa a zuciyarsa cewa Allah ne mai yi. Shi dai an ce ya bi wannan hanyar kuma ya bi, to amma Allah ne zai bashi, ba iyawarsa ba, ba ƙwarewarsa ba, ba abin da. Wannan shine dogaro ga Allah, shine at-tawakkul. At-tawakkul dama shine ka tashi ka nema, amma zuciyarka ka wato Allah ta da Ubangiji subhanahu wataala. Kada ka rataye zuciyarka ga wani abu ba Allah ba. Wannan shine abin da ake cewa at-tawakkul.
Al-akhdhu bil asbab ma al-i'timadi ala Allah. Ka riƙe sababba ka kuma dogara ga Allah. Wannan shine abin da Allah ya ce, man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda duk ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da a ce za ku dogara ga Allah kamar yadda tsuntsaye suke yi, da sai Allah ya azurta ku, ya ba ku cinku da shanku kamar yadda yake ba wa tsuntsaye. Tsuntsu zai fita cikinsa fayau ba komai, amma ya dawo bulbul ya cika cikinsa. To kuma da za ku yi irin wannan. Kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa tawakkali ba shi ne ka zauna a gida kake nema ba, domin yayi misali da tsuntsu wanda ya ce taghdu khimasan, da sassafe za su fita ba komai a cikinsu, kaga sun fita nema sai kuma su dawo cikinsu bulbul. To amma wannan ba zai yi ba sai tare da tawakkali da dogaro ga Allah subhanahu wataala. Daga cikin hanyoyin faɗaɗa arziki, sada zumunci. Sada zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi umrihi falyasir rahimah. Wanda duk zai faranta masa rai, a faɗaɗa masa arzikinsa, a yalwata masa arzikinsa, a jinkirta masa ajalinsa, to ya sada zumuncinsa. Wato idan yana son ya samu haɓakar arziki, yana son ya samu wato doguwar rayuwa mai albarka, to ya zama mai sada zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku koyi, ta'allamu min hadhihi al-ansab ma tasiluna bihi arhamakum, fa innahu mufratan lil amwal, fa innahu mufratan lil amwal. Ce wanda duk munsa'atan lil ajal. Nabi ke cewa kusan dangantakar ku, wato kusan dangin ku, ta yadda za ku iya sada zumuncin ku, wato kusan ƴan uwanku da danginku wanda kuke da zumunta, domin ku sada zumunci, domin wannan muthratan lil amwal yana haɓaka arziki, sannan kuma yana sa a samu jinkiri a rayuwa. Saboda ka sada zumunci yana daga cikin abubuwan da suke wato haɓaka wa mutum dukiyarsa ko kuma ya haɓaka masa arzikinsa. Haka nan daga ciki akwai al'infaq, abinda Allah ya baka kai ma ka ba wani. To wannan yana daga cikin abinda zai haɓaka maka dukiyarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abinda kuka bayar, Allah ce zai mai gurbin sa da nashi. Duk abinda min shay'in fa huwa yukhlifuhu, ce wa huwa khairur raziqina, shine fiyayyen masu azartawa. In kai kana jin ka ba da ɗaya, to Ubangiji zai baka 100, zai baka 1000. Saboda kaga ya fi ka, shine khairur raziqin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari, Allah yana cewa ya ibna Adam anfiq unfiq alaik. Ya kai dan Adam, ka ciyar zan ciyar da kai, ciyar ni ma in ciyar da kai. Saboda al-infaq yana daga cikin abin da yake haɓaka arziki. Haka na at-tawsi'atu ala al-ahl, mutum ya yalwata wa iyalinsa, ya riƙa ɗan yin abin da iyalinsa za su ji daɗi, kai ya zama mammako sosai, da ta tarawa ya ta tara, ba a ci mai daɗi a gidansa, ba a sa sutura mai kyau, ba ya ɗan haska gidansa. Ka riƙa ɗan yin abin da iyalinka za su yi farin ciki. Duk rashinka, kakka ce ba ka da shi kai ba za ka yi ba. A'a, in dai ka samu ɗan yi wani abu, ɗan taɓuka, shi kuma Allah subhanahu wataala zai wannan damuwar da kuncin zai rage maka shi. Da mutane sun fahimci wannan, to da ba za a tsayawa ana rigima da iyalai ba akan mako da mammako da wasu suke da shi. Domin in kana son arzikin naka ya haɓaka, to ga hanya. Kana da abin da za ka yi arzikinka ya haɓaka a gidanka, kuma ka samu soyayyar iyalinka. Allah na cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. To yawanci ba a kai aya har ƙarshe. To in ka kai aya har ƙarshe sai ka ga buɗi ne.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, duk mai wadata Allah ce ya ciyar gwargwadon wadatarsa, gwargwadon girman wadatar ka haka zaki so ka ciyar da iyalanka, ka buɗa musu suma. Wa man qudira alaihi rizqu, wanda aka kuntata arzikinsa, Allah ce falyunfiq, shi ma ba ci aka kai ya ciyar ba, shi ma ya ciyar mimma atahu Allah, daga abin da Allah ya bashi. Ba ci aka yi ba kai ka riƙe, ce kai mai shi ka ciyar, kai wannan shi ka riƙe, a kai ma ka ciyar. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah bai kallafa wani rai sai gwargwadon abin da ya bashi. Sai ya yi maka alkawari ce sai ya ja'alu Allahu ba'da usrin yusra, bayan tsanani fa ka sani Allah zai sa kawo sauƙi. Wani alkawari yake maka cewa kada ka kaunci da kake shi ka hana, a'a kai shi kuma ya maka alkawari. Saboda ka ci da iyali da yalwata musu yana daga cikin abin da yake sabbaba Allah shi ta buɗa wa mutum arzikinsa. Haka nan daga cikin abin da yake haɓaka arziki akwai aure. Aure. Wanda ba ya da shi sai ya yi, wanda yake niyya sai ya dage, wanda yake da shi ya ƙara. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. Allah ce wa ankihul ayama, ku aurar da waɗanda ba su da aure daga cikinku, da salihai na kirki daga cikin bayanku maza da mata, to da 'ya'yanku marasa aure da matanku marasa aure da bayinku marasa aure maza da matansu duk ku ba su aure, ku yi musu aure. Allah ce in yakunu fuqara, in ba su da shi, kada rashi ya hana a ba su. Matukar dai akwai abin da za a biya sadaki to a ba su. In yakunu fuqara, in ba su da shi, yughnihumullahu min fadlihi, Allah zai wadatar da su daga falalarsa. A cikin Musannaf Abdurrazzaq da Musnad Ibn Humayd da Ibn Abi Shayba an rawaito daga Sayyidina Umar yana cewa ajaban liman yaltamisul ghina, ajaban liman lam yaltamisul ghina min an-nikah, wallahu ta'ala yaqulu in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Sayyidina Umar yake cewa ina mamakin wanda baya neman wadata daga aure, gashi kuma Allah yana cewa in yakunu fuqara, in har ba su da shi, yughnihumullahu min fadlihi, Allah zai wadata su daga falalarsa. Hakanan Sayyidina Abubakar shi ma yana cewa ati'ullaha fi ma amarakum bihi min an-nikah yunjiz lakum ma wa'adakum min al-ghina. Ku yi wa Allah biyayya akan abin da ya muku umarni da shi na aure, cika muku alkawarin da ya muku na wadata. Haka na Ibn Mas'ud yana cewa iltamisul ghina fi nikah, yana cikin Ibn Jarir at-Tabari tafsirinsa, iltamisul ghina, ku nemi wadata cikin aure. Saboda haka in Allah ya baka abin da zaka yi aure, dan dama abin da ake so ya zama na kana da abin da zaka biya sadaki, kana da abin da zaka biya sadaki, to kai auren. Eh, Allah zai baka sana'ar ai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Malamai suka ce alba'a ana nufin mu'unatan nikah, abinda zaka biya sadaki ka biya kuɗin aure, ya zama na kana da abinda dai zaka yi ɗawainiyar auren da shi, to kai. Wanda ya baya da shi ya haƙuri, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda baya da shi sai ya haƙuri har Allah ya bashi. Idan da kana nan mutumin da ya ce yana son alwahiba da ta zo ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, Annabi ya nuna dai baya da buƙata. Wani ya tashi ya ce shi a bashi. Annabi ya ce je nemi walau khataman min hadid. Ya je gida ya yi ta bincike babu. Ce to me zaka ba? Ya ce banda zanin nan yana da, ce to in ka bata kai ka zauna tsirara.
Shi ma guda ɗaya ne da shi, dama biyu ne, ya ɗaura ɗaya ya bata shi, don ya yaga shi ko ya bata shi, shi kuma ya same. Ƙarshe da suratul baqara aka yi auren. To da Alhaji Ɗanladi yana nan ba zai bashi ba. Waye ce khususiya la tathbutu illa bi nas? Baka ba abinda zaka ce khususiya ce sai an samu nasi. Kuma wannan shi wani aka ba ai ba ta ba da kanta, mace ta ba da kanta annabi ya aure ta ba sadaki ba wali, wannan khususiya ce tashi. Amma ya auren wani. Sannan gode wa ni'imar Allah, godiya da kan ni'imomin Allah su ma yana taimakawa wajen haɓaka arziki. Allah ya yi alkawari cewa idan ka gode masa, la in shakartum la azidannakum, matuƙar lalle za ku gode, ni kuma tabbas zan ƙara muku. Haka nan husnul laja'i ila Allah, zamana kana mayar da kana neman mafakarka koyaushe a gurin Allah. Yayin da wata buƙata matsananciya ta taso maka, daga hannu cikin dare kai ta addu'a, kai ta roƙon Allah. Wannan yana taimakawa wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauko maka da abin nan. A cikin sayi sunan abin Jami'u Tirmidhi, annabi yana cewa man nazalat bihi faqa fa anzalaha bin nas lam tusadda faqatuhu, wa man nazalat bihi faqa fa anzalaha billah yushiku Allahu an yarzuqahu bi rizqin ajilin aw ajil. Nabi ce duk wanda bukatarsa ta so masa ya kai ta ga mutane, yana ganin su ne kawai za su iya masa, ya manta da Allah, to sai kaga Allah ce bukatarsa ba ta biya ba. Amma wanda ya maida ta ga Allah, to kiris Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba shi arziki ajilin na gaggawa ko kuma ajilin na nan gaba ko a nan gaba. Haka nan kyautatawa masu rauni shi ma yana taimakawa wajen haɓaka arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, shin ana ba ku nasara a azarta ku in ba dan masu raunin cikin ku ba? Wannan hadisi ne yana cikin Sahih Bukhari. Haka nan al'iffa, mutum ya zama mai kame kansa, ya danna kwaɗayinsa yayin da yake cikin buƙata, sai kuma wani abu ya zo masa wanda yake ganin ba ta haka ya kamata ya samu kuɗi ba, sai ya haƙuri ya bashi. To wannan Ubangiji subhanahu wataala zai buɗe masa hanya ta inda baya zato. Akwai kissar da Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Zailu Tabaqatil Hanabila, a cikin tarjamar wani malami da ake kira Abubakar Muhammad ibn Abdul Baqi ibn Muhammad al-Ansari, yana daga cikin jikokin sha'irin manzon Allah Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu. San Ka'ab ibn Malik ɗaya daga cikin al-thalathatu alladhina khulifu. To daga cikin jikokinsa ne shi wannan Abubakar ibn Abdul Muhammad ibn Abdul Baqi al-Ansari. Tuman Baghdad ne. Yara a cikin karni na biyar, haihuwarsa shekara ta 446, ya kuma rasu shekara ta 535. Wannan bawan Allah yake ba da labari, alkali ne, babban malami ne, malamin hadisi ne. Zahabi ya kirawo shi da al-imam al-mutafannin al-alim al-mutqin, wato ƙwararre ne, mutafannini ne, ilimi daban-daban ya karanta, da yana cewa babu wani ilimi face ya karanta shi duka ko ya karanta wani ɓangare daga cikinsa, sai ilimin nahawu. Shi ilimin nahawu ne da yake da matsala da shi. A duk wani ilimi ya ƙware ƙwarai da gaske cikin harkar fara'id, harkar ilimin gado, kuma muhaddisi ne, wato cikakken malamin hadisi ne. Yana cewa kafin ya mutu ya tuba daga kowane ilimi in banda hadisi da iliminsa.
Tubtu min kulli ilmin illa al-hadith wa ilmuhu. Wannan bawan Allah Abubakar Muhammad ibn Abdul Baqi wata rana ya je Makka mujawara. Akwai abin da ake kira da mujawara. Mutum sai ya je Makka, malami ya je Makka ya zauna kusa da harami, ya yi shekara ɗaya, shekara biyu yana ta ibada. Ya baro garinsu ya koma can ya zauna ya yi shekara ɗaya biyu. Lokacin ba magana biza, ba magana musulmi da inda yake ƙasarsa ce ko ina. Saboda haka daga Baghdad sai ya tafi ya kama mujawara a Makka. Yana nan wata rana sai yunwa ta kama shi matuƙa da gaske, gashi baya da kuɗin da zai sai abinci. Ya buga, ya buga, ya buga, bai samu ba. Yana tafiya kawai sai kawai ya ga wata jaka a ɗaure, yana ɗaga, ya zo gida ya buɗe, sai ya ga lu'ulu'u ne, wato wani ɗan abun wuya ne na lu'ulu'u mai tsadar gaske. Ya ce bai taɓa ga irinsa ba. Yana ta murna. Can sai ya ji ana cikiya, ya fita waje sai ya ji wani tsoho yana cikiya, yana cewa waye ya tsinci wato ɗan wuya na lu'ulu'u, ya zo ya kawo min shi da Allah, ga dinari 500, 500 dinar. Dinari 500 kuɗi ne fa mai yawa a wancan lokacin, miliyoyi ne fa yanzu. Ce waye ya tsinta ya zo in bashi 500 dinar. Sai ya ce ah to yana cikin buƙata, gashi za a bani dinari 500, in ba mutumin nan kayansa, ni kuma in karɓi wannan dinari 500 in biya buƙata ta da shi. Ya ce wannan dattijo zo mu tafi gida. Ya ja shi gidan masaukinsa, ya ce yaya abin yake? Ya ce ya gaya masa a cikin wani ɗan kulli ne, an kulle bakinsa da kaza, ga adadin abin da yake ciki, wani ɗan wuya ne na lu'ulu'u, ga yawansa, ga kaza ga kaza. Ya dai gaya masa yadda dai doka ta ce kafin ka ba wa mutum abin da ka tsinta. Ya tabbatar kayansa ne, ya ɗauka sai ya bashi. Sai ya ɗauko dinarin 500, ya ce to ga dinarin ka 500 da na yi maka alkawari. Sai kawai ya ce masa a'a, wannan wajibi ne in mayar maka da kayanka, saboda akan wajibin da Allah ya ɗora ba zan karɓi kuɗinka ba. Ya matsa, shi ma ya matsa, ya ce sam gashi kuma yana cikin buƙata. Ya ce ba zai karɓi wannan kuɗi ne kuma yawa, ce ba zai karɓa ba. Kaga ta fuska biyu. Fuska farko bai yi tunanin ya riƙe abin ba, in wani ne zai ta bin wasu hanyoyi, ko kawai ma ba nashi ba ne, ko kawai ba ɗan damfara ne, ko kawai kaza kaza kai. Ko kuma in ya ji tsoron Allah to amma kuma zai karɓi wannan kuɗin 500 ɗin da aka ce. Saboda haka sai ce wannan wajibi ne Allah ce in baka kuɗinka, don haka akan abin da yake wajibi a kaina ba zan karɓi kuɗinka ba. Ya ba shi mutumin nan ya tafi. Ya ce shi kuma yana nan sai tunanin gara ya hau ruwa ya tsallaka ya tafi ya je ya nemo arziki, in ma dawowa zai ya dawo ya ci gaba da zama a Makka. Da aka yi hau abin hawa jirgin ruwa, yana tafiya a cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwa ya samu hatsari, guwa ta taso, jirgin ruwa ya fashe, mutanen da suke ciki duk suka halaka da dukiyoyinsu duka. Sai shi kadai ya riƙe wani itace daga cikin itatuwan jirgin ruwan, ya ta yawo da shi, ya ta yawo da shi a cikin ruwa, har ƙarshe da ya jefa shi wani tsibiri. Ya ja jiki ya je ya samu wani masallaci ya zauna a gurin, ya shiga ya zauna. So yana karatun Ƙur'ani, sai mutanen tsibirin sai suka je ya iya karatun Ƙur'ani. Sai wani ya zo ce zan zo ka riƙa koya min karatun Ƙur'ani, wannan ma ya zo, wannan ma ya zo, saboda ya haddace Ƙur'ani tana shekara 7. Saboda haka wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, suna ta koyon karatun Alƙur'ani a wajensa, suna ɗan bashi wani abu, suna koyon karatun Alƙur'ani, suna ɗan bashi wani abu. Ya ce ya samu ɗan abin da ya samu ba laifi. Ana cikin haka sai ya duba a cikin masallacin, sai ya ga takardun Alƙur'ani, sai ya ɗauka yana karatu. Sai wani ya zo ya gan shi yana karatu, ashe ka ma iya rubutu da karatu? Ya ce ƙwarai ko. Ya ce to Allah za mu zo ka koya mana rubutu da karatu. Sai suka riƙa zuwa da 'ya'yansu da samarinsu, suna ta kawo su, yara da ƙanana da manya, ana kawo suna, aka ƙara masa albashi, nan ma ya samu abin da ya samu. To limamin masallacin da yake ya rasu, to sun je ya karatu, suka ce to kai mana liman mana. Sai ya zama liman. Yana limanci, sai suka ce da Allah akwai wata yarinya tana nan marainiya, Mijin babanta ya rasu ba ta da kowa, ya ban mata kuɗi mai yawa. Muna ga ya kamata ka aure ta. Ya ce shi matafi ne ba zama ya zo ba. Suka nace ya nace, suka nace, ƙarshe ce to ala barakatillah. Aka je aka zo aka ɗaura aure, aka kai shi, aka kawo masa ita. Yana daga kai ya dubi ƙirjinta sai ga ɗan wuyan nan da ya abin a wuyanta. Saboda haka mamaki sai ya rufe shi. Saboda haka koyaushe banda kallon wannan abu ba abin da yake. Ita kuma sai take ganin kawai idan ya ganta maraniya ya ɗauke ta ba bai ɗauke ta da wani mutunci ba, ko kallonta ma ba yi, sai da ya riƙa ganin ɗan abin wuyanta. Sai ta fita ta je ta gaya wa mutanenta. Suka kira shi, ya kai mareniyan nan zaka karya zuciyarta haka. Ya ce to ai ni abin mamaki ne, kun ga kunji wannan abin wayar da take wuyanta ni na taɓa tsintarsa a Makka, na bawa mai shi, gashi kuma yanzu na zo na gan shi a wuyan baiwa Allah nan. Sai kuwa suka kawo hau kabbara mutanen gari, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai duk gari aka yi ta fitowa, aka yi ta fitowa. Saboda su ma sun ga wani abin mamaki, saboda shi wannan uban yarinyar suka ce da su, kun ga kaga uban yarinyar nan shi yake mana sallah, limamin mu ne, shi yake addu'a yana cewa shi bai taɓa ganin mutum mai amana da gaskiya irin wani mutum da ya haɗu da shi a Makka ya tsinci kayansa ya mayar masa da shi ba. Ya ce yana roƙon Allah kullum Allah ya kuma haɗa shi da mutumin nan ya aure masa da yasa. Yanzu gashi Allah ya kawo ka baya duniya ma, amma Allah ya karɓi addu'arsa, gashi ka aure yasa. Saboda su wannan shi yasa su kabbara jin cewa ga addu'ar da suka ji limamin su yana yi, yana ba su labarin mutumin, gashi yau bayan rasuwarsa wani abu ya zo ya faru, gashi a mutumin nan Allah ya jeho musu shi. Shikenan ya zauna da ita wannan amaryar tashi har suka haifi 'ya'ya biyu, sai ta rasu. Sai shi da 'ya'yan suka gaje ta. Ana nan ana nan 'ya'yan ma biyu sai suka rasu, sai ya gaje kuɗin duka. Saboda haka wannan ɗan wuyan gaba ɗaya sai ya zama nashi, kuma ya sayar da shi bi 100,000 dinar, dinari 100,000. A can baya ku tuna an bashi 500, dinari 500, ya ƙi karɓa. A yanzu sai ya sayar da shi da 100,000 dinar, dinari 100,000. Ya ce wa ‘yan uwansa, ya ce to sauran kuɗin ne yanzu ga ina ci, za ku ce ina na samo su. To in ka ji kissar iffa ce da haƙuri da ƙwarin, to kuma ta inda baka zato, ce ya yarzuqu min haythu la yahtasib. Mutumin da yake cikin ruwa, jirgin ruwa ya fashe da a mutu shi ya tsira, kuma a jeho shi cikin wata alƙarya, kuma ƙarshe ya zo ya samu wannan abin da ya taɓa tsinta ya mayar da mai shi. To wannan yana daga cikin hanyar da Ubangiji subhanahu wata'ala yake azarta bayansa ta inda baya zato. Wannan bawan Allah lokacin da aka haife shi, ‘yan duba suka zo wajen babansa suka ce ai sun duba sun ga yaron nan ba zai wuce shekara 52 ba. Ya ce to gani yanzu shekara na 99 da uku, shekara 93. Duba ya zama na ƙarya. Abin nan sun taɓa kama shi, Romawa sun taɓa kama shi suka ɗaure shi shekara 1.5 a hannunsa, suna son ya ce Isa ɗan Allah ne, za su yi masa alheri, za su yi masa duk abin da yake nema, ya ƙi faɗa. Ƙarshe haka yi ta zama a wajensu har ya koyi irin rubutunsu da harshensu, ya iya turanci, suka sake shi ga ƙarshe. Ya ce wa fi ba'd al-masanid an ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja. Biliyan 5? A lalle ku kun yi lissafa. Wanda duk ya lizimci istighfari, Allah zai sanya masa wato Zai sanya masa mafita daga dukkan wata damuwa, wa min kulli dhiqin makhraja, zai sanya masa mafita daga dukkan wani kunci, wa razaqahu min haythu la yahtasib, ya azarta shi ta inda baya zato. Wani hadisi Abu Dawud ya fitar da shi, Nasa'i ya fitar da shi cikin As-Sunan al-Kubra wa Amal al-Yawm wal Layla, haka nan Ibn Majah a cikin littafin sa Sunan, haka nan At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, Ibn Nasr Al-Marwazi a cikin littafin sa Qiyamul Layl, Al-Hakim ya fitar da shi a cikin littafin sa Al-Mustadrak ala Sahihain, ya inganta shi. To amma hadisin yana da rauni. Zahabi yake cewa a cikin sanadinsa akwai Al-Hakam ibn Mus'ab wanda yana da jahala, ba a san shi ko wane ne ba. Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna shi ma ya raunana hadisin, yace yarwihi Al-Hakam ibn Mus'ab bi hadha al-isnad wa huwa da'if. Hadisi ne mai rauni, bai tabbata ba. Amma dai abin da ya zo da shi kusan su ne ayoyin da muka karanta duka suke tabbatarwa cewa wanda ya riƙe istighfari, ma'ana ya riƙe tuba zuwa ga Allah, Ubangiji zai samu masa mafita ya azarta shi ta inda baya zato. Saboda haka wannan ya wadatar daga shi wannan hadisi mai rauni. Hadisin gaba shine hadisin da ya kawo daga Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr ya kawo shi a cikin At-Tamhid a cikin juz'i na 5 shafi na 269. Hakanan Al-Harith ibn Usama a cikin Musnad shi ma ya kawo shi kamar yadda yake cikin Zawa'id nasa. Ibn al-Jawzi a cikin Al-Ilal al-Mutanahiya ya ruwaito shi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne radiyallahu ta'ala anhu. Wani hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, hadisi ne mawdu. Imam Ibn Hanbal yana cewa hadisi ne munkar. A cikinsa akwai wani Abu Shuja da wani Abu Taiba wanda shi yake ruwaya daga Ibn Mas'ud, dukkaninsu majahil ne, dukkaninsu ba a san ko suwaye ba. Sannan Ibn Hibban ya tuhumi wato shi wannan Abu Taiba, wa shi wannan Abu Shuja ɗin ko Shuja Ibn Abi Shuja. Saboda haka hadisi ne wanda bai tabbata ba, da baya da inganci. Akwai ruwayoyi daban-daban da aka ruwaito na karanta suratul Waqi'a a cikin cewa mutum yana karanta ta ba zai haɗu da talauci ba, amma dukkanin su hadisai ne na ƙarya wanda ba su tabbata ba. Akwai hadisin Ibn Umar, afwan, hadisin Ibn Mas'ud wanda cikin sanadinsa akwai Muhammad ibn Abdurrahman al-Yami wanda ya rawace shi daga babansa, shi kuma Muhammad ibn Abdurrahman al-Yami muttaham, ana cewa ya ƙirƙiri hadisai wajen 200 ya jingina babansa na ƙarya. Saboda haka kazzab ne, maƙaryaci ne. Yana cewa man qara'a suratal waqi'ata kulla lailatin lam yusibhu faqatun abadan, wanda duk ya karanta suratul waqi'a kowane dare ba zai talauci ba har abada. Hadisin ƙarya ne. Haka nan akwai ruwayar Anas, man qara'a suratul waqi'a wa ta'allamaha lam yuktab min al-ghafilin wa lam yaftaqir huwa wa ahlu baitihi. Ce duk wanda ya karanta suratul baqara ya koye ta, a waqi'a, afwan, suratul waqi'a, to ba za a rubuta shi daga cikin gafalallu ba, kuma shi da iyalansa ba za su yi talauci ba. Shi ma wannan yana daga cikin hadisan ƙarya. Akwai wani a sanadinsa ana kiran shi Abdul Quddus ibn Habib, da shi ma muttaham ne. Ibn al-Mubarak yana cewa maƙaryaci ne. Ibn Hibban yana cewa yana ƙirƙira hadisan ƙarya. Saboda haka wannan hadisi da ya kawo bai inganta ba, shi ma bai kuma yi da awar ya inganta ba. Saboda haka rashin kawo shi ya fi amfani. Ana cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.